Aikin haji na so a yau ba gardama, ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu ta Afirka TV 3, muna sake marhabin da ku a cikin wannan shiri namu wanda yake bayani akan ayyukan haji da wasu kurakurai da ake samu wasu daga cikin mahajjata suke aikatawa. Har yau jiya ko in ce bakonmu na kullum na yau da kullum, Malam Adam Salihu Shekarau, muna tare da shi. Marhaba malam.
Barka Malam Hamza.
Malam, ina shiri wanda ya gabata muna bayani akan ziyartar masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda mun kawo wurin yin sallama, muna dai magana akan kurakuran da ake aikata wajen ziyartar kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na ga daga nan za mu baka bayani malam.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع لعباده حج بيته الحرام وجعله من مباني الدين العظام وشريعة متحتمة على الأمة تقيمها كل عام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من حج واعتمر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda yake kara haɗa mu ko da wani lokaci a cikin wannan shiri mai albarka, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala kuma ya sa kan kama wannan tasha da masu kallon tasha nan duka da alkhairi dangane da jan ƙoƙarin da suke wurin gabatar da shirye-shirye da ko kallon shirye-shiryen wannan tasha mai albarka. Hakikanin yadda kai bayani da harko Malam Hamza, dangane da abun suka shafi ziyaran masallaci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda mun yi bayanai akai ko mun hara bayanai akan wasu kurakuran da wasu suke yi idan lokacin da suka zo ziyara na masallaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa'un kurakuran sun zamanto wanda suka shafi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama a wurin kabarinsa da sahabbansa guda biyu, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ci gaba da wannan bayani shine daga cikin kurakuran da ake, Malam Hamza, shine wasu za gani sun fuskanci wannan kabarin suna sallah akan cewa wanga da wuya, akan cewa wasu suna ƙoƙarin, akwai wasu wanda ke yin shi ta baya, za ga sun tsaya bayan kabarin su, zamanto kabarin yana gaban su a hanya fuskanci alƙibla, maimakon su kamar suna fuskantar alƙibla sai su sanya kabarin gaban su, sai ga sun tsaya su zamanto sun tsaya suna wasu abin ga shirke-shirken su da sauransu, abin mamaki. Ka rasa inda za ka je kana wasu abubuwan da bai kamata ba, sai ga zamanto wurin me yake da suna wurin kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ga wani ya tsaya ya fuskanci kabarin yana addu'a.
Wurin kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka kaga wa'annan duka wasu kurakurai ne wanda suka zamanto wasu daga cikin alhazanmu suke aikatawa.
Ya haula.
Saboda haka kenan kaga wannan kuskure ne wanda bai kamata ya zamanto malam Alhaji ko hajjiya da kika je Makka ko Madina ba dan komai ba dan sai dai wai ki samu lada. Ni abin da nake mamaki malam, shin wai akwai ko da ma wannan ba abin mamaki ba ne, tunda kamar yadda wani malami yake cewa da ka san kana ƙoƙarin biyan aikin hajji ka je a karɓi lada ka samu lada, haka wani ke ƙoƙarin biyan kuɗin hajji dan ya je ya sata, haka kuma za a samu wani yana ƙoƙarin biyan kuɗin hajji zai je ya shirka a wurin, haka wani yana ƙoƙarin biyan kuɗin hajji zai je ya saba ma Allah a wurin.
Haka ne.
Saboda haka kowane
Dan an ce mishi in ya je can yayi wannan abubuwan zai buƙatar za ta biya.
za ka yi abin ga a bukatu za su biya, sai a ce mai tun da harka irin wannan shirka da sauransu harkar shaidanu ne. Shaidan kuma ba zai taba baka buƙatar shi sai ya san ya nutsa ka cikin tsananin shirka da wanda in hankali ma bai doka.
La ilaha illallah.
Ka ce ka ji wani a ce mishi kai ka je wannan haramin Ka'aban nan kai ƙoƙari ka biya da wasu najasa ka rinka yayyafa ma Ka'aba, ka biya da wani kaza ka rinka wasu abubuwa da hankali baya doka malam.
A'udhu billahi.
To so wai ka ji mutum ka zo ka to me kake so dan Allah dan Adam, mutuwar da kake gani kin ba zai zo maka ba ne, ka rasa inda zaka je ka yi sabo na Allah Sai wurin athhar biqa fil ard, mafi tsalkin wuri.
Malam mutuwa aka walau kuntum fi burujin mushayyada, wannan za ta duk inda kake nema mutum a kowane hali
To ka gani. To saboda haka shi dan adam wataran shaidan idan ya ruɗe shi, zan ce shaidan idan ya ruɗe shi, wataran in ya saki hanya shaidan ma sai ya koma yana kwaikwayo. Shaidan ma zai koma yana kwaikwayo ga ɗan adam. Wallahi idan kana jin wasu abubuwan da ke abkuwa yanzu na dangane da wasu harkan shirka shirka da wasu abubuwa wanda ake yi ma, kaga mutum ya zo ba dan komai ba, wai ya hau jirgi ya tako wajen miliyon nawa ko 100,000 nawa dan ya zo maka wai dan kawai ya aiwatar da shirka.
dan ya zo Makka ya shirka inda ake neman lada.
Aiwa, ya aiwatar da shirka. Kai, Allah dai ya kare mu malam. Saboda haka a taƙaice Alhaji idan ka zo garin Madina, bayan ka yi wannan gaisuwa na sallan masallaci, raka guda biyu masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, ka zo ka yi sallama gare shi, ka yi sallama ga sahabin shi Abubakar sannan Umar, muka ce nan take sai ka kama ƙofa ka hita.
Sallallahu alaihi
Babu wani tsayuwa da za ka yi ka ce za ka yi wani irin addu'a ko wani irin kalan zikiri, babu. Kenan idan ka kare shi kenan sai mu ce Alhaji bancin haka akwai wasu wuraren da aka shar'anta ma ka ziyarce su. Saboda haka wuraren da aka shar'anta ma Alhaji ziyarce su idan ya zo Madina, abu na farko kaga shine masallacin manzo Allah.
wasallam. Bancin masallaci
Masallacin manzo Allah an shar'anta in ka zo ka ziyarci masallacin manzo Allah, har kuma kabarin shi da kabarin sahabin shi guda biyu, su ma ka ziyarce su kai musu sallama.
ka ziyarci sahabban shi.
Amma kar ka sanya cikin niyyarka za ka zo ne ma don ziyartar kabarin. Inda ma idan ka zo masallaci to ba laifi sai ka ziyarta shi ma kabari.
Wajen ziyartar masallacin.
Na biyu kenan. Na uku kuma shine makabartan Baƙi. Makabartan Baƙi a kuma yana nan kusa da masallacin manzo Allah, wanda da yanzu ma za ga kusan ma sun shiga cikin juna.
Bai da nisa.
Amma lokacin manzo Allah da ya zamanto gidaje za ga ba irin haka ba ne na zamani, za ga masallaci da makabarta akwai ɗan ja. Amma yanzu da ya zamanto wurin ya zamanto yayi kusa, to ya halitta sai ga kamar wuri guda ne.
Kamar wuri guda ma suke.
To wannan masallaci ya halitta idan wannan makabarta ya halitta shi ma idan ka je ziyarar Madina masallacin Annabi, idan da dama ka je ka ziyarci wannan wurin Baƙi. Amma wai wa'an abubuwan duk da za mu karanta, da za ka zo ziyarar masallacin manzon Allah kawai kai sallah ka hita ka koma masauki, baka zo kabarinsa, baka je Baƙi, baka je sauransu, ba wanda zai ce maka kayi laifi, babu. Amma in ka zo wuraren da aka shar'anta ne kai ziyara, shine muka ce masallacin manzon Allah da kabarin shi da sahabban shi guda biyu da kuma Baƙi. Baƙi kuma idan ka zo za ka yi sallama da ake assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya.
Masallacin
Addu'an dai da ake na makabarta. Idan ka zo ka sa tunda wannan makabarta shine zamanto mafi yawanci sahabbai nan ne aka binne su, nan ne aka binne su mafi yawanci sahabbai, kamar shine zamanto makabartan Madina.
aka binne su.
Duk wani sahabin da ya mutu ko sahabi ya zaga can wurin ne ake zuwa binne shi.
Binne su.
To sau abu na nawa kenan? Na uku.
Na uku.
Abu na wuri na huɗu shine ina? Shine masallacin Quba.
Kuba.
Masallacin Quba shi ma an shar'anta mutum ya je ya ziyarce shi idan ya samu dama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake ce duk wanda yayi tsalki daga gida, bi ma'ana yayi arwallah daga gidansa, ya kama hanya ya je ziyarar masallacin Quba ya sallah raka'a guda biyu a ciki, kamar wanda yayi umra ne, ladan shi kamar wanda ya je umra ne.
Daga gidansa. Ladansa kamar wanda ya umara.
To saboda kaga wannan falala ne babba ma ya zama to mutum ya zama to ya ziyarci irin wannan wurare. Daga cikin wuraren kuma akwai shuhada Uhud, wanda suka zamanto da suka ake yaƙin Uhud, wanda aka binne a wajen su Hamza da sauransu. To ya halitta wannan shi ma ba laifi ka je ka ziyarci wurin. Idan ka je wurin ka ga wannan Jabal Uhud, in ka ga dama za ka hau, in ka ga dama ba za ka hau ba. Amma ɗauka cewa in an je sai an hau, wani yaran bai taɓa hawan dutse ba in tun da yake, tun da ba duk gari ne ke da duwatsu ba. Wani na nan inda yake bai taɓa ganin dutse, bai taɓa hawansa ba.
Dutse ba.
Ka je ka ce sai ka hau, kai ta faɗuwa kana haushe haƙorinka kana karyewa.
Kana jin
Saboda ka ga wannan duka bai tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kai dai ka ziyarci wa'annan sahabban.
Aiwa, kai dai ka ziyarci wa'annan wuraren. To wa'annan wuraren su ne aka shar'anta maka ziyarta. Amma zancen Alhaji ko hajiya ka ce za ka ziyarci wasu wuraren da ba su ba, to ka san cewa lalle ka buɗe ƙofar da za a ci kuɗin kamala. Tunda duk kowane gari za ka samu ɓata gari.
Eh, haka ne.
Akwai wanda za ka same su garin Madina. Kar ka ga mutum wai dan yana jan balarabe ko yana ya sa wannan makawiya nan nasu ja. Tun ka san su mutanen gida da ka ɗan aza rawanin nan ja, to za a ɗauka malam kake.
Allahu akbar.
Shi malam Bahaushe da ka aza wannan jan rawanin nan, tunda ya zama to can gida ba mai aza shi sai malumai ko ɗaliban ilimi. To saboda haka da ka ko alhazai, wasu daga cikin alhazai.
Na wasu alhazai in sun zo daga nan ba.
Aiwa, saboda haka su yanzu abin da kai wasu suke dibi da sun ga mutum da rawanin nan da yau kaza ce ziyara ziyara, in ka hau zai ce da wuya ya cuce ni.
To malam, ka san kowane gari akwai ɓata gari.
Su dai wa'annan da taƙaice wa'anda ka zana su ne wurin abun nan.
Su ne wuraren da ake ziyara.
Wani wuri bancin su ba cikin
Su ne wuraren da ake ziyara. Babu wani wurin da ake ziyara. Wani hadda Masjidil Qiblatayn ma. Akwai masallaci daga cikin masallatai da ake kira Masjidil Qiblatain.
Qiblatain inda aka canza alƙibla.
Masallacin wanda aka yi sallah kibla guda biyu a ciki, wanda da ana kallon Baitul Maqdis Palestine kenan. Sai daga baya kuma Allah ya juya alƙibla ya koma Makka, ya koma Ka'aba.
Ka'aba.
Kenan zai shi ake kira Masjidil Qiblatain. To wannan ba a samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ce an shar'anta ziyartar sa ba. Amma misali kai da zaka ce kana so dai ka je ka ga wannan masallacin da ake hudi, ka ga yadda yake.
Qiblatain ɗin nan.
Qiblatain ka je, wannan babu laifi. Amma ka ɗauka ce ai yana daga cikin wuraren da ake ziyara, in je na yi sallah cikin samun falala, to wannan ka kirkiro sabo bid'a.
Ibada ce ko
Baya daga cikin wuraren da ake ziyara. Bancin masallacin manzon Allah da kuma kabarinsa da sahabinsu guda biyu, da kuma makabartan Baqi'a, da kuma masallacin Quba, da kuma wurin Uhud.
Da Quba. Uhud.
To babu wuraren da ake ziyara bancin wa'annan wurare guda biyar. Saboda haka Alhaji ya kamata ya kula, ya kamata ya lura, kasancewa daga garin Madina ma akwai wa'anda babu wani aikin da suke sai ƙoƙarin kawai su caje muka ɗan kuɗaɗen da ku zo da shi.
In ka zo kamun kai wasu da yake ana zuwa ka je Makka ɗin nan, in ka je ka ce duk wannan yawace yawace za ka yi ta yi, ɗan guzurin da ke gare ka sai su rage shi.
To ka gani? To kaga malam, wasu alhazai matsalar da ke da wasu alhazai, Malam Hamza, za ka samu cewa tun Madina aljihun shi ya fara na kasu, ya fara kuma ba ƙasa malam.
Ya fara rami.
Ba komai ba, wasu dan saboda niyya ta alkhairi, amma kun ba haka ba ne, kuskure ne. Dan cewa ai duk wani wurin da ake ziyara ya kamata in tai. Yanzu za ga wasu masu motocin nan, za ga mutum ya zo yana ce maka ziyara ziyara. Da za ka bi shi ta karan kanshi, wasu daga cikin su, ban ce duka masu motocin nan masu zuwa ziyara ba. Wasu daga cikin su dama kamar da nake, kowane gari ana samun ɓata gari wanda shi kawai ba ruwan shi, yaki halal yaki haram, ko wani ya samu ya ci kawai ya tafi. Saboda haka shi zaga wanda zaka bi shi da hankalinsa, zaga zai yi ta kai ka ziyara wurare za su fi 10 ko 20 ba.
Shi dai ya samu dai abin da ke gare shi.
Dan dai ya ci kuɗinka. Sai ka ji mutum ya ce maka kawo riyal 200, kawo miyatai na riyal, kawo ko riyal 100 ko riyal 300, duk wurin da ake kawo ziyara zan kai ka. Kai kuma ka ji an ce 200 in kana da shi, in ko an zo da ƙarfi ƙarfi da zafi, aljihun bai fara koma ƙasa ba. Za ka kawai bari ka cire ka ba da.
Kana ganin menene
Sai ga ko ina za su kai ka. Kai bal akwai wani malamin da ke ba da labari, yake sun taba kamun irin masu hai'an nan, masu kamar kwamitin nan na Hizba na Saudiya, wanda ke ƙoƙarin hana wasu abubuwan da bai kamata ba idan sun gani suna kama.
kamar Hisba.
Wani daga cikinsu suka ce sun taba kama wani matashi wanda ke ɗaukan mutane yana kai wa ziyara wani rijiya. Rijiyar nan da yake kai wa mutanen nan, kawai sai yake kai su yana ce ai wannan rijiya ya da kirkiro ta irin ƙarya.
Yake ya haddasa ma ita wannan rijiyar.
Eh, yake ce musu wai rijiyar da wai Annabi Yusuf lokacin da aka kore shi, to ina Annabi Yusuf abin ga me yake da suna, ba lokacin da me yake da suna, Annabi Musa nake nufi.
Nan Annabi Musa, eh.
Lokacin da shi me yake da suna ya zamna, ba lokacin Fir'auna ya kore shi, ya koma ya kama hanya zai yi tafiya. Ba ya kai lokacin da yake cewa ya zo a rijiya ba sai iske wasu suna shayarwa da sauransu. To sai ga mutum ya kirkiro karawa ce wannan rijiya wai ita ce, wai nan garin Madina. Kai kuma kai ga tsohi ana gaya musu na ce Allahu akbar ɗana, yanzu ita ce rijiyar nan, Allahu akbar.
Eh, eh, tun zamanin Annabi Musa.
Daga nan kuma ya ɗauke su ya kai su wani tsohon masallaci na da, tunda ka san da Larabawan Saudiya kafin Allah ya yi musu buɗi su samu arziki, ɗakunansu da sauransu duk gidan laka ne, kamar irin na sauran ƙasashenmu na Afirka na ƙauye, za ka samu ɗaki ne na laka.
Eh, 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 eh.
To sai ga mutum ya ɗauki sauran alhazai ya kai su wani ƙauye kusa ga Madina, waje-wajen Madina.
Ya ce wannan
Sauran ɗakunan nan nasu na da na laka, wanda wani masallaci ne da ya rushe na laka, amma sai ga sun ka tafi, sun ka abin shimfiɗa na sallah, sun sha ba, sun aje kawai abin shimfiɗa guda ko biyu, sai su rinka ce maka ai wannan masallaci shine kaza manzon Allah yayi sallah lokacin da yake hanya, ko su ce maka ai wanga masallaci lokacin da sahabi kaza manzon Allah ya aike shi, to da sallah ta kama su nan ga kai dai abubuwa babu abin da baka ji, tsoki burutsu kala kala kake ji.
sun ɗan gyaggyara wurin. A'udhu billah.
Saboda haka abin da muke so malam Alhaji ko hajiya ka lura, lura ka san cewa wannan wuraren duka wurin ɓata kuɗinka ne kake nan gai.
Su gane ma dai wannan.
Duk yaran nan da kai wa'annan wuraren bancin wa'anda muka garanta maka duk wa'annan kana nan gai a banza. In ba kai anniya ba za ku kwashi ma zunubi akai.
A'udhu billah.
Tunda abu ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta mu ba. Kenan ya kamata Alhaji ka kula cewa lalle wa'annan wurare ba wurare ne da ake ziyartar su ba. Wanda duk ya zo ce maka ka zo in kai ka wuri kaza kaza kaza, kaga ya fara saki hanya, ka ce a malam ba ni kuɗi na. Wanga masallacin da ka ga na me? A ziyarar shi aka yi, wannan ƙarya ne malam. Ka zaman to ya san cewa lalle ka karantu malam. Amma ba wai ka saka mishi wuya kawai ya ta ja ya ta juya da kai da ya ga dama ba.
Shi yasa dai mutum ya kamata in dai son samu ne kafin mu je wurin nan dai ya san Me zai kawo shi ko kuma ina wuraren da ya kamata ya je.
Sannan ziyara. Kaga inda an samu gyara matsalar ilimi, karatu, sanin hukumce-hukumcen hajji, sanin hukumce-hukumcen ziyara, da duk mutum bai faɗa cikin wannan abu. Abin da ya sa muke wannan, sauƙi ne ma wannan, amma abin da ya sa dole za mu yi bayani, tunda ko za su zo ba su samu dama wannan karatu ba.
Kuma sauƙi ne ga mutum ma wannan.
Tana suna da uzuri, ba su da uzuri, amma ba a samu dama an ka zamna an ka san hukumce-hukumcen ziyara.
Ziyara ba.
Ina ne wai in na zo masallaci ko na zo garin Madina zan ziyarta, ina ne bai kamata na ziyarta. To rashin sani haka zai sa wasu yi ta faɗa cikin kurakurai. Rashin sani haka zai sa wasu yi ta faɗa cikin abubuwan da bai kamata ba. To saboda ka gani wannan bai kamata ba. Bale ma musamman yanzu ma mafi yawanci na san irin kamfunan nan na hajji masu kawo mutane daga gida zuwa nan ko agents ko sauransu nan, za gani sauran suna haɗa kai da wasu masu motoci. Za su haɗa kai su samo mota abin ga biyu ko uku ko fiye da haka dai, sai su rinka ɗaukar mutane guda guda suna kai wasu wurin da ake ziyara, ba tare da wani sun faɗa cikin wani haɗari na bidi'a ko wani shirka ko wani abubuwan da bai kamata ba.
Mana ba kamata ba.
Za ga su kamfanin ne ma za su ɗauke ka su kai ku can masallacin manzon Allah. In kun ƙare sallah su tsaya suna jiran ka, ku je tare mai abin ga me yake da suna kabarin Baqi'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga can kabarin Baqi'a kuma za ga sun tashi sun kai ka, mumkin su kai ka masallacin Quba ko su kai ka me yake da suna abin ga shuhada Uhud, inda aka yi yaƙin Uhud. To kaga wannan in dai sun yi haka sun ma ya zo da sauƙi. Dama Alhaji maimakon ka je can wani na dajin da baka sani ba ya ce maka kawo kuɗinka na kai ka ziyara, to yana ga gara ka ba su wa'annan mutanen da suka zo da ku, su za su tsara muku wannan ziyara a tsanake, a shari'ance, a cikin ilmantarwa da kuma tunatarwa, suke muku to wannan wuraren su ne kamata a ziyarta.
Ka ziyarta.
To kaga wannan dai yin haka zai zama to Alhaji ya samu sauƙi ƙwarai. To dangane da ziyaran masallaci ko in ce makabartan Baƙi, idan ka ji za ga wasu suna wasu abubuwan da bai kamata ba a cikin makabartan, a cikin makabartan.
Baqiya. Cikin masallaci ba. Ya cikin makabarta haka ne.
Saboda haka ya kamata Alhaji kai ka lura, ba dan ka je makabarta ka ga wani ya tsaya yana kwashe-kwashen wasu ƙasa ko yana wani rubutu-rubutu ga wannan gini ko ya buɗe wani littafi yana nan yana karanta, sallama kawai za ka yi wanda in za ka shiga makabarta.
Afwan. Ka ce na kowace makabarta da ake yi.
Assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya.
Ko
Ka yi sallama shikenan, wannan shine sunna.
sai mata kuma su ba a ba su
Aiwa, aiwa, me yake dangane da ziyara kenan, ziyarar makabartan nan.
ziyarar kabari, su ba su makabarta ba da su.
To saboda haka kenan kaga in dai Allah ya sa Alhaji ka gama wannan ziyara, in kuma sun kai ku shuhada Uhud, wannan wurin da aka yi yaƙin Uhud, wanda ya zamanto wannan wurin bayan an gama wannan yaki aka karkashe da yawa daga cikin musulmai, daga nan wurin aka binne su. To wurin yanzu an maida shi makaman karamar makabarta ne, kuma an gwamnatin Saudiya sun sa gini sun gewaye wurin. To da kafin a gewaye wurin ba irin nau'ukan shirkan da ba a yi wurin. Wasu sai ka zo sun kukkulla wasu abubuwa, wasu sun yayyafa wani abu, wasu sun zuzzuba wani abu, wasu sun karkara wani abu, amma yanzu duk sun sa madubi, sun sa gilas sun rufe. Amma duk da haka dai ana faman yi. To saboda haka can ma idan ka je Alhaji ko hajiya, kar ka ga wani yana nan yana shafe-shafe wannan gilas, yana shafe-shafe wannan madubin, yana shafe-shafe wannan gini, ko yana wani rubutu-rubutu, ko ya hiddo tabzaha shi yana nan ga mummuka, yana nan ga shafa, kai ma ka ce ka yi tana yiwa kaza.
Kai ma ka ce ka yi irin wannan aikin.
Wannan ba abin da su ma can in ka je zaka musu sallama da kai mutanen Baki, assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'al Allah lana wa lakum al-afiya.
Shikenan.
Shikenan. To a wannan wurin wasu alhazai kuma da suke wasu suke fada, tunda kamar yadda muka ce ko ina akwai ɓata gari. Za ga wannan wurin in ka je akwai wasu wanda suke sai da kayayyaki kala kala, wasu magunguna.
Uhud kenan.
Uhudu kenan, wasu magunguna, wasu turarurruka, wasu minana minana, wasu lalle, wasu minana.
Wani lalle ne, wani ba abin da ba, abubuwan da babu nan.
Wannan duk ba matsala in dai zan kin je ki sayi lalle ko ka sayi lalle, ka sayi ruwan Zamzam, komai ana matsalar da ke da kwai, akwai wasu masu sai da wasu kayayyaki sai su rinka rankaɗa maka ƙarya a kai, su ce maka ai wanga shine kaza na kaza, wanga kaza shine manzo Allah ya kaza.
Har wani tafi, tafkuna komai suna saida nan.
Bal har dabino nan da ake kira dabinon ajwa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda ya ci guda bakwai da safe sassafe ya ci guda bakwai ya ci har ya fita cikin gida har ya kare, to shaidan ba zai taba abin ga cutar mishi ba. To saboda haka wasu sai gani ashe wannan dabinon da suke saida sauran wallahi ba ajuwa ba ne malam. Tunda kai ka zo daga Afirka ko ka zo daga wata ƙasa baka taɓa san dabinon ajuwa ba, sai su ce maka wannan dabinon ai shine manzo Allah ke bayani wanda yake magani ne idan kuka da sauransu. Saboda haka a taƙaice Alhaji duk wa'annan wuraren Inda ya zamanto ka tafi baka san wa'annan abubuwan ba, wa'anda ka san kuke tare da su na alhazai wa'anda suka je da ku da sauransu, ka zamanto wanda ya sani, ka tambaye wanda ya sani. Ya yi da ka je ka faɗa cikin wasu abubuwa, musamman ma ka je ka ce za ka sayi wasu abubuwa wanda ba ma dabinon ba da ya zamanto zahiri. Wani ma za ka ji za su ce za su sayi wasu abubuwa.
Malam, za ka takaita saboda ana nuna mu lokaci ya ɗan abin nan.
To shi ke to ba matsala. Wasu za su ce su sayi wasu abubuwa wanda suka zamanto kamar yadda na ce wasu ba su ma tabbata ba. Wani magani a ce wanga kaza in ka yi kaza da sauransu. Kai a taƙaice dai duk wani abin da hankalinka bai kwanta baka da tabbaci akai, Alhaji kawai ka nisanci shi.
Kan cancar shi.
Haka kuma hawan dutsen nan kamar da muka yi bayani, ba dole ba ne idan ka je ka ce za ka hau wannan dutsen. Kenan kaga a takaicen takaitawa Alhaji, ziyarar masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da ake ziyara su ne wa'annan wuraren da muka gaya maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan ka shigo masallaci ka yi sallah, ka yi sallama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabban shi guda biyu, kai hito, ya halitta ka je ka yi ziyartar masallacin Baƙi, makabartan Baƙi. Ya halitta ka je ka yi ziyarar masallacin Quba.
Ba.
Ya halitta kuma ka je ka yi ziyarar wa'anga da suka shahidai na Uhudu.
Uhud su Hamza kenan.
To su kenan. Shi kuma masallacin Quba falalan da ke da shi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sallah raka'a guda biyu a ciki, ya arwalla ya zo ya yi sallah raka'a guda biyu a ciki, kamar wanda ya umara ne.
Kamar ka wanda ya yi arwala daga gidan shi ya zo ya sallah raka'a biyu biyu, kamar wanda ya yi sallah, kamar wanda ya yi umra.
To kaga wannan duka falala ne. To a taƙaice wannan shine takaitan takaitawa ziyarar masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya karanta ma wani ƙari akan haka to kasance ya saba mu sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani abu ne da ake a ce sai ka kai wanga ziyara wuri kaza, sai ka zo kaza, ka karanta nan kaza, ka abin gadan kaza. Saboda haka wannan shine a takaitan takaitawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wa'annan darussan da muka ɗan tunatar da juna akai dangane da ayyukan hajji tun farko har ƙarshe da kuma bayani akan ziyara na masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da muka karanta a ciki Allah ya amfanar da mu da su, kuma Allah ya sa mu yi aiki da shi, kuma Allah ya sa kuma wa'anda za su ziyarta wanga ɗaki na Allah na wanga shekara, Allah subhanahu wataala ya sa su tafi lafiya su dawo lahiya.
Masallacin sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin aski ya zo gaban goshi ma gaba ɗaya ko malam.
Wanda kuma ba su da dama ba su samu iko ba, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya hore musu, ya gwada musu ranar da su ma suna ɗaya daga cikin wa'anda za su ziyarta wannan ɗakuna na ɗakin Allah subhanahu wataala na sabke wannan farali na hajji.
Allah ya ba su iko.
Kamar da muke miƙa godiyar mu ko da yaushe akan wannan tasha na Africa TV 3 dangane da jan ƙoƙarin da suke wurin koyar da mutane da kuma ilmantar da su da tunatar da su da faɗakar da su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya wannan ƙoƙarin da suke a cikin mizanin ayyukansu na lada.
Amin, amin, amin.
Kamar da kuma muke miƙa godiya ga babban darekta na wannan tasha da duk ma'aikatan Africa TV 3, daga babban darekta har zuwa wanda suka zamanto na ƙasa, wanda suka zamanto har mai gadin gidan ma, tunda shi ma ya zamanto kasan ma shi ma yana da wasan ƙoƙarin shi, duk wanda ya zamanto yana gadin wurin kowane da nashi abin.
Kowa da nashi, kowa da nashi aiki.
To saboda haka kowane matsayin shi ba kaɗan ba ne malam. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala wanga ƙoƙarin da suke, su Malam Sani da su Alhaji Umar da su Amma da su Shahir da sauransu dai, duk ƙoƙarin da suke, Allah muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya shi cikin mizani hasanat ɗinsu. Allah ya saka kanka musu da alkhairi akan wannan ƙoƙarin da suke wurin tafiyar da wannan tele, tafiyar da wannan TV na addinin musulunci, na karantar da mutane da koyar da su.
Amin, amin.
Allah dai ya sanya wanga ayyukan da suke cikin ayyukansu na lada a ranar tashin kiyama. A ƙarshe muna miƙa godiya ga su masu kallon mu Alhaji Hamza, su kuma da ko da yaushe kana ga suna iya ƙoƙarin su tabbata cewa wannan tasha na Africa TV 3 yana cikin gidansu, su tabbata cewa kuma ko da yaushe wurin ɗaukar karatu da komai suna ƙoƙarin cewa su gani suna kallon wannan tasha mai albarka.
Amin malam, amin. Sun saurare mu, sun ji abin jiransu haka ne.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sakanka musu kuma da alkhairi, ya ƙara sa musu kuzari wurin kallon wannan abin da suke na can na Africa TV 3, ya kuma ba su ikon aiki da abubuwan da suke ji malumman suke karantar da su a cikin wannan tasha.
Amin, amin malam, amin.
Ba za mu manta da malumman mu ba wanda suke wa'azi a wannan tasha mai albarka. Allah dai ya sanya wannan ƙoƙarin da suke da karantarwa da ilmantarwa da faɗakarwa a cikin mizanin su na lada a ranar tashin kiyama.
Amin.
A nan za mu dakata, ko zan dakata in ji Malam Hamza. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa mu a cikin wasu shirye-shirye na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam haka ne. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mu ma muna ƙara miƙa godiyar mu gare ka ga yadda ka ba da lokacinka cikin wannan shiri, kuma Allah ya sa mutane masu kallon mu da sauraron mu sun bibiye, an bibiye wannan bayanai kuma a yi aiki da su. Sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu da kai cikin wasu shirye-shirye na Africa TV 3.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri. Kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa, aski ya zo gaban goshi. Daga gaba ɗaya yau za mu rihe wannan shiri, saboda shi sai fatan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sake sada mu da ku a cikin shirye-shirye wanda ake yi a cikin wannan tasha take ta Africa TV 3 take gabatarwa, wanda za mu sake saduwa da ku a cikin su bi iznillahi ta'ala. Muna ƙara miƙa godiyanmu gare ku a yadda kuke bibiyan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Ba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Farko kudurtar ni ya ce harama gun alhaji ko hajjiya ai an zama aikin haji na so a yau ba gardama. Ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya.